Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Takaddama, littafi kashi na 34. Miƙewa ta yi jiri na ɗibanta, haɗe da hawayen baƙin ciki, hannunta dafa a kan goshinta. Haka ta yi hanyar ɗakinta tana haɗa hanya tamkar za ta faɗi saboda takaici. Ko da ta shiga ɗakinta zubewa ta yi a kan gado tana ci gaba da zuban da hawaye. Ummu ce ta faɗo mata a zuciyanta. Allah sarki mahaifiyanta. Kila dama abin da take guje mata kenan yasa ta ce ba za ta dawo gidan Hilal ba. Gashi daga dawowarta tun kafin a kai ko ina ya soma wulaƙanta ta. In ba wulaƙanci ba ya za a iya ɗauki kishiyanta ya fita da ita? Ai ko bata ce za ta je ba, ya dace ya je da ita tunda ya san ita kaɗai za a bari a cikin gidan. Baƙin ciki ya ƙara turnuƙe ta, ta dafa kanta wanda yake sara mata ta ko'ina. Juyi kawai take yi, hawaye mai zafi yana bin fuskarta. Daidai traffic ɗin da zai sada ka da asibitin Garkuwa aka tsaida motar su Hilal, wanda ke direban Janan tana yi masa hira, amma sam hankalinsa baya wajen, gabaki ɗaya zuciyarsa baƙiƙƙirin take. Ji yake yi tamkar ya yi kwana da motar ya koma gida don bai san halin da Hanan take ciki ba. Riƙo hannunsa guda ɗaya Janan ta yi tana wasa da shi, tana kuma kallon yadda fuskarsa ta sauya. Babu alamar annuri, kai ka ce bai taɓa dariya ba. Yana sane da kallon da take yi masa ya kau da kansa gefe guda tamkar bai san tana yi ba. Wani iri ta ji lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi, ta ji zuciyarta babu daɗi. Da ƙyar ta ɗaure zuciyarta ta sauke numfashi ta ce, "Ya Hilal, na yi maka wani abu ne? Idan na yi maka laifi ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri da ni, ka ji?" Idonta ya ciko da ƙwalla. Ya ɗan basar da ita kamar ba zai ce wani abu ba. Lokacin aka ba su hannu ya figi mota, ya sha kwana, sannan ya soma magana. "Me kika gani ne hala? Na yi miki wani abu ne?" Sai lokacin ya kalle ta da idanuwansa masu kyau da ƙwarjini. Girgiza kai ta yi tana cije leɓe. Bata so hawayen da take ɓoyewa ya zubo mata ba. Ta kau da kai. "Babu komai, kawai dai na ga mun fito ina ta yi maka hira baka kula ni ba, kuma gabaki ɗaya yanayinka ya canza, kamar fushi kake yi, ni kuma ba na so ya kasance ni ce na ɓata maka rai, shi yasa duk na damu." Girgiza kai ya yi haɗe da furzar da iskar bakinsa. "Baki min komai ba, so feel free." Ya yi horn, security ya buɗe musu ƙofa ya nufi parking space. "I am sorry, na yi shishshigi na biyo ka, na san zuciyarka da ruhinka tana tare da best sister. So ka yi haƙuri, ba a son raina na shigo rayuwanku ba, saboda na san ko ba daɗe ko ba jima ba zan taɓa samun muhalli cikin zuciyarka ba. Amma alƙawari na tsakanina da mahalicci zan iya zama in yi biyayya zuwa lokacin da Allah za ta kasance." Ta ciro farin tawul a jikarta, ta tsane 'yar ƙwallon da ke cikin idonta, ta sauke numfashi. "Mu je ko?" Ganin yadda ya kafe ta da wani kallo ya sa bata jira cewansa ba. Ta buɗe motar ta fice, ya riƙo hannunta ta janye ta tsaya daga waje. Ya daɗe yana jinjina kalaman Hanan waɗanda suka sanyaya masa jiki haɗe da kunya da ta lulluɓe sa. Da ƙyar ya sako kafarsa waje ya fito ya rufe motar, ya zagayo ta inda take tsaye. "Mu je Jan." "Okay," ta ce masa, ta soma takawa yana biye da ita. Maternity suka nufa, a nan suka tarar da Muhammad zaune a kujeran da ke gefe na ƙarfe, ya zabga uban tagumi. Gefen su wata 'yar matashiyar budurwa ce mai kamannin da Zainab ɗin. Daga gabansu da ganinsa kasan ƙanwarta ce. "Assalamu alaikum," Janan ta ce tana tattaro fara'a a fuskanta. Ɗagowa Muhammad ya yi ya amsa sallamarta. Suka gaisa sannan ya miƙa wa Hilal hannu. "A'a, mutumin kai ne haka kai laushi? Ko dai kai ne kake labour ɗin?" "Be a man mana, insha Allahu lafiya lafiya lau za ta haihu." "Allah ya sa Hilal. Dan ni nan da ka ganni a tsorace nake wallahi saboda yadda na ganta cikin ciwo." Murmushi Janan ta yi.
Allah ya sauke ta lafiya, ya raba lafiya, ya raya abin da za a samu. Da amin suka amsa. Dukkansu. Hilal na kallon Janan ta gefen idonsa. Ta koma gefe ta zauna, ta zaro wayanta cikin jaka, ta soma danne-danne. Hilal ya ja Muhammad can gefe suka soma tattaunawa. Sosai Muhammad ya bayi shawarar zama da matansa haɗe da yi masa gargaɗi. Ka yi ƙoƙari ka rinƙa ɓoye son da kake wa Hanan gudun gaba, idan ba haka ba hatta yaran da za su haifa sai ka nuna bambanci a kansu. Ajiyar zuciya Hilal ya sauke, friend, dukkansu kowacce akwai rawan da take takawa. Saboda Janan ba ni da damar sakinta ko don halarcin da ta yi mun. Idan na sake ta ta auruwa, sannan na mayar da ita ƙaramar bazawara, ko ba komai Allah zai kama ni da haƙƙinta. Sannan su Abba ma ba za su bari ba. Wallahi ina son Hanan. Ni kaɗai na san yadda nake jin ta a zuciyata. Abin da na sani shine Janan tausayi take bani saboda juriyanta da ƙarfin hali irin nata. Tana burge ni ta wannan fannin. Murmushi Muhammad ya yi wanda shi kansa na ƙarfin hali ne don gabaki ɗaya hankalinsa yana kan matarsa. Da sannu za ka soma son Janan tunda har akwai abubuwan da take yi take burge ka. Da sannu tausayin nan zai rikiɗe zai koma soyayya. Kawai Hilal ya yi ya furzar da iska a bakinsa cikin tsananin damuwa. Ya kalli agogon hannunsa ƙarfe 9:30 na dare. Ya dubi Muhammad, zan je gida don dare ya yi kuma Hanan ita kaɗai na baro a gida. Allah ya raba lafiya. Zan zo gobe da safe insha Allahu in Allah ya kai mu. Musabaha suka yi suka taso a tare har reception inda Janan ke zaune inda ya bar ta. Jan, tashi mu je ko? Oke ta ce haɗe da miƙewa ba tare da ta kalli sashen da yake ba. Ta ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali ta ce wa Muhammad, to Allah ya raba lafiya. Bara mu je, Allah ya sa mu ji good news. Amin MRS Hilal. Suka yi dariya ya raka su har gaban motarsu suka wuce suna ɗaga masa hannu. Sun ɗau hanya idon Janan na window inda take kallon hasken fitilun kan titi ta ko'ina ba tare da ta kalle sa ba. Tana jin zafi da zugi cikin zuciyarta wanda ya danƙare ya yi mata tsatsa a ƙasan zuciyarta. Hira ya soma ɗan janta da shi amma ba ta san yanayin ba. Amsar ita ce idan ya yi magana idan eh ta ce eh, haka idan a a. Amsa kawai take ba shi a haka. Duk ya san kishi ne kuma ya lura da hakan sai ya basar da ita. Sai dai can ƙasan zuciyarta yana jin da na sanin yadda ya yi mata. Ga kalamanta da suke yawo a ƙwaƙwalwar kansa minti-minti yakan sauke numfashi ya kalle ta. Ita ko idon tana waje ɗaya inda take kallo amma ruhinta gabaki ɗaya ya tafi wata duniyar ta tunani. Zuciyarta ta gama tabbatar mata da mijinta baya son ta. Sai dai ita mutum ce da take ƙoƙarin mallakan abin da take so ta kowane hali. Tun tana ƙarama tana da wannan ƙarfin halin. Mu biya Yahuza mu sayi suya ko? Girgiza masa kai ta yi. Ba na jin ci, sai dai mu biya Asiya best sister. Na san ƙila tana so. Kallon ta yayi da mamaki yadda ta bashi amsa. Ita ba ta so amma tana so a siyo ‘yar uwarta. Allah sarki Janan ta burge sa. Rabu da ita ba lallai ta ci ba. Kallon su ta yi ta kau da kanta gefe tana jin wani irin abu na yi mata yawo a cikin jikinta da soyayyarsa da ke ƙara ruruwa cikin zuciyarta. A haka suka iso gida, ya yi hon, baba mai gadi ya buɗe masa suka shiga. Ko ƙarasa fakin bai yi ba, Janan ta fito ta yi cikin gida. Kallo ya bi ta da shi sannan ya kashe motar ya nufi wajen baba mai gadi yana yi masa magana. Tana kwance ta duƙunƙune cikin bargo sai rawar sanyi take yi ga fuskarta ta yi sharkaf da hawaye. Wani ya bushe a gefen idonta. Janan da bata ganta a falo ba ɗakinta ta shige. Bakinta ɗauke da sallama fuskanta ɗauke da fara'a. Nan da ke ƙawata fuskarta. Da ƙyar Hanan ta amsa sallamarta, lokaci ɗaya kishi ya taso mata ta ji sabon kuka na neman ƙwace mata ganin ƙarfe 10 da wani abu.
Suna can suna shan soyayya, sun bar ta a nan da ciwon kai da zazzaɓi. Gefen gadon ta zauna, "Best sister, I'm sorry, kin ji? Kin ji mu shiru ko? Hilal ɗin ne sai a hankali. Tun da muka fita ya je nan mu je nan, da ƙyar na ƙwaci kaina muka dawo gida. Na san mun bar ki a gida, na san ki da tsoro kamar farar kura." Ta ƙarashe magana tana dariya. Daidai nan Hilal ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Idonsa a kan Hanan, wadda ta watsa masa wani kallo mai tattare da tsantsar rigima da rikici da ya hango a kwance cikin idanuwanta da fuskanta. Ga idonta ya yi jajur, alaman kuka ta yi. In ji dai ba kuka kike yi ba, best sister. Na ga idonki ya yi ja sosai. Ko kina jin yunwa ne in dafo miki ko indomi ne? Ta yi magana cike da kulawa. Kada kai Hanan ta yi. Bacci na samu na yi kafin ku dawo, don na san Hilal ba zai bar ni in yi baccin dare ba. Tun a mota muna hanya yake ce min ya ƙosa in dawo. Ya yi missing ɗina. Ban san me yake yi missing ba bayan kina ƙoƙari wajen kula da shi. Galala Hilal ya yi yana kallon Hanan yadda take tsaro zance cikin daƙewar zuciya, duk da kallo ɗaya za ka yi mata kasan cikin kishi da zafin rai take watso kalaman wanda suka sha bambam da na Janan, wadda cikin fara'a take nata. Wayyo best sis, ai ba za ki gaji ba saboda na san kun yi missing ɗin juna. Shi yasa zan haƙura in bar miki shi ki kwana tare tunda an daɗe ba a haɗu ba. Bara in je in yi wanka in yi shirin kwanciya, duk na gaji wallahi. Ta miƙe tsaye ta dubi Hilal wanda duk yadda take magana burge sa take yi, irin kallo da ya yi mata haɗe da kashe mata ido ya sa ta ƙyalƙyale da dariya tana nuna sa. Za ka fara ko? A gaban sis ɗin ma sai ka yi kenan. Ta juyo tana dariya, Hanan ta bi bayanta da kallo ta fice. Ɗakinta ta shige ta janyo ƙofan ta rufe tana sauke numfashi, idonta sun yi jajur kamar gauta saboda takaici ta zara doguwar rigar jikinta. Daga ita sai bra sai skin tight. Ta haɗa kai da jikin bango ta saki wani irin kuka wanda bata san Hilal ya biyo bayanta ba. Da sunan ya yi mata sai da safe. Tsaye ya yi yana kallon yadda take kuka har da shashsheka. Take jikinsa ya yi sanyi, da ƙyar ya tako har inda take ya sa hannunsa ya riƙe ƙugunta. Da sauri ta juyo cike da tsoro ganin shi ne ta kau da kanta ta ci gaba da kukanta. Rungumanta ya yi ta bayanta ya saƙala hannunsa a ƙirjinta yana matsawa a hankali. Yana sauke numfashi ya kissing ɗin kunnenta. Yana shirin juyo da ita ta ture sa ta cire hannunsa daga jikinta ta ja da baya-baya yana binta da kallo. Hilal, don Allah kada ka soma abin da ba za ka iya ba. Na sani ni ɗin ba ni da muhalli cikin zuciyarka, ba ni da matsayi a matsayina na matarka. Matsayina bai wuce ka zagayo ka taɓa min jiki ka kuma juya inda ka fi wayo ba. Allah ne ya ƙaddara min zama cikin ku. In ba don hakan ba da yanzu ina can tare da masoyina, ni ma yana ɗanɗana min zumar soyayya kamar yadda kake shayar da matarka ita soyayya mai daɗi. Haɗe da lallashi da tarairaya. Ni ko ba na samun haka, sai dai in ka buƙaci ka zo ka lallatsa ni ka wuce. Don Allah na roƙe ka alfarma, ka daina taɓa ni, na bar mata kai duniya da lahira. A sha soyayya lafiya. Tana ƙarashe zancen ta faɗa toilet ta rufe ƙofar ta ci gaba da rera kuka. Da ƙyar ya motsa ya ƙarasa jikin toilet ɗin yana kiran sunanta ta yi banza da shi, yana iya jiyo sautin kukanta wanda ke taɓa masa zuciya. Haka nan ya juya ba da ransa ya so ba ya fice. Ya so a ce ya lallashe ta gudun haƙƙinta da ke wuyansa, amma haka nan ta ƙi. Ta gama shirin bacci, shi kawai take jira, tana zaune gefen gado tana faman zuba ƙamshin turare. Tun da ya turo ƙofar ɗakin gabansa ke faɗuwa don ya san zai sha rigima na abin da ya yi. Ga mamakinsa sai kawai ya ga ta faɗa jikinsa ta sakar masa shagwaɓa tana ƙara narkewa. Baby, duk ka bar ni ina jiran ka ko? Bayan ka san ba zan taɓa iya bacci ba sai na ji ni a jikinka. Ta ɗago kai tana jifansa da kallo mai cike da so da ƙauna. Tsantsa. Gani yake yi tamkar ba Hanan ɗinsa ba ce. Hanan ta rikiɗe ta koma Hanan ɗinsa ta da.
Ta ƙara rungumarsa sosai ta miƙa hannunta ta kashe wutar ɗakin. Duhu ya gauraye ko'ina, ta lalubo bakinsa ta haɗa da nata ta shiga sarrafa harshensa cikin salo na musamman wanda ke ƙara haukata Hilal, irin abin da yake so ta shiga yi masa. Yau da kanta take jagwala sa tana lasar ko'ina a jikinsa. Ɗora kansa ta yi a kan ƙirjinta, ta zamo da riganta ƙasa, ta kamo hannunsa ta ɗora a kan bums ɗinta, ta kai bakinta kunnensa ta raɗa masa, "I'm all yours, baby, ga abin wasan ka nan." Ta ɗan cika kunnensa ya yi ‘yar ƙara, ta sakar masa dariya haɗe da kishi a kunnen. Nan da nan ya soma sarrafa breast ɗinta yana wasa da su yana kissing ɗin bakinta. Jikinsa har rawa yake yi saboda wani shocking da ke yawo a jikinsa. Da hannunsa ya zame rigar jikinta, ya sa hannu ya zame pant ɗin yana shafa maranta yana kissing ɗin nipple ɗinta tana sauke numfashi mai ɗaukar hankali wanda ke ƙara haukata sa. Cikin minti 5 zuwa 10 Hilal ya susuce da salon Hanan. Ya haye kanta ya soma sauke gajiyarsa a kanta da kewan da ta yi na watanni. Ita kanta kewar mijinta take yi, don haka sakin jiki ta yi suka faranta juna rai. Sai ƙarfe 2 na dare Hilal ya sarara mata sakamakon zazzaɓi mai zafi da ya rufe ta. Nan da nan Hilal ya rungume ta yana matse ta a jikinsa yana sauke numfashi. Kwana suka yi ido biyu kasantuwar zazzaɓin dare ga Hilal ya kasa haƙuri. Minti-minti yakan kai bakinsa a breast ɗinta ya soma tsotsa. Ba ta da yadda za ta yi, haka za ta tallabe sa don ta san abin da ya fi so kenan a jikin mace. Ya yi ta sha kamar jariri. Kwana Janan ta yi tana juyi a kan gadonta haɗe da imagination kala-kala. Ganin ba ta da niyyar bacci ya sa ta sauko daga gadon ta shiga toilet ta ɗauro alwala. Ta zo ta tada sallah. Sai asuba da ta yi sallah ta ɗan kishingiɗa da dadduman sallah bacci ya ɗauke ta. Da safe Hilal da kansa ya yi wa Hanan wanka, sai narkewa take yi tana yi masa shagwaɓa yana riƙe ta. Yana riƙe da ita ya jingina jikin gado yana shafa bayanta. "Hani, asibiti za mu je saboda ciwon nan na dare ba na son sa. Hanani, sukuni yake hana ni." Ya kashe mata ido ta turo baki haɗe da hararansa. "A'a, a'a, a'a, gaskiya ba na son zuwa a ce za a ɗibi jinin mutum." Dariya ya shiga ƙyalƙyalawa don ya san babu abin da Hanan ta tsana irin ɗiban jini. Tunda ta taɓa yin typhoid aka ɗibi jininta, shi kenan ta ishi mutane. "Dariya kake mun ko?" Ta kalle sa haɗe da tsuke fuska da ɗan pinks ɗin lips ɗinta. Kiss ya yi wa bakinta haɗe da riƙe kunnensa. "Ban isa ba sweet. Na san dai ƙila bai wuce ina da ajiya a nan ba." Ya shafo maranta a hankali yana jawo da hannunsa a cikinta. Ta kwantar da kanta tana murmushi haɗe da lumshe idonta. Ta rungume sa sosai tana sauke numfashi. Ganin ta yi lamo ya san bacci take son yi. Hakan ya sa ya ci gaba da sosa mata kai yana yawo da hannunsa a jikinta tana rungume a jikinsa. Kusan minti 15 a haka sannan ya ji jikinta ya saki. Ya ɗago kai ya ga bacci ya ɗan ɗauke ta. Ya yi kissing ɗin kumatunta, ya sa hannu ta gefen gado ya kunna AC ɗin ɗakin. Ya kwantar da ita. A hankali ya ƙura fuskanta ido. Tana bacci hankalinta kwance. Ta kai dubansa ga ɗan ƙaramin bakinsa wanda ko da yaushe yake a tsuke saboda ƙanƙantarsa. Ga gashin idonta zara-zara, baƙi suɗuf da giranta da take a cike a kwance kuma irin ta Fulani. Ya ƙara kissing ɗinta yana mai godiya da Allah da ya azurta sa da mace kamar Hanan, burin kowane ɗa namiji. Gyara mata kwanciya ya yi, ya ga botir ɗin riganta ya ɓalle, breast ɗinta duk a waje. Ya kai hannunsa yana shafawa a hankali. Motsin da ta yi ya sa shi saurin cire hannunsa saboda baya so ta tashi. Yana kuma jiyo ƙaran kwanuka da motsi a kicin. Ya san Janan ta tashi. A hankali ya sauko a kan gadon ya fice ya rufo mata ƙofar ɗakin. Tana tsaye tana suyar dankali, ta ma kusa gamawa. Yana kan wuta tana jiran ya ƙarasa ya ta shigo.
Ya shiga, ita ma sanye take da rigar bacci milk color mai santsi, kanta sanye da hular saƙi wanda ta tura gashinta ciki. Yayi gaban gashinta a kwance luf-luf, tana faman aiki, ta ɗaura zani saman riga. Sallama ya yi ya shiga kicin ɗin, bata jiyo ba, ta ci gaba da abin da take yi. Ya riƙo kwankwasonta, ta ɗan yi ƙara kaɗan ya matse ta. Ash, ya Hilal, gaban gas nake da man gyaɗa fa. Ta tsuke fuska. Ƙare mata kallo ya yi, ita a dole ta share sa bayan yana hango soyayyarsa kwance a ƙwayar idonta wanda take ƙoƙarin kauda su don kada ya ci nasarar idonsa ya shiga cikin nasa. Kenan fushi kike da mijinki ko? Ya ƙara matse mata Kwankwaso, ta yatsine fuska. Saboda zafin da take ji kawai ta kai hannu ta kashe gas ɗin. Na kashe tun da haka kake so. Ta ce haɗe da sauke kanta ƙasa. Ɗago haɓar ta yi yana kallon fuskarta, amma ta ƙi bari su haɗa ido. Fushi kike yi da mijinki ko? Ba na fatan ranar da zan yi fushi da mijina. Ba na fatan ranar da zan kasance mala'ikun Allah suna yi min tsiwa sakamakon fushi da bijirewar mijina. Ni ba na fushi da kai, ba zan kuma taɓa fushi da kai ba. Hannu ya sa ya shafo fuskanta zuwa lips ɗinta yana zagayawa da ɗan yatsansa. In ba fushi kike yi ba, me yasa kika yi min wannan magana kuma kika yi kuka? Kuka ba yi wa jaruma kyau kamar ki. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komi ba. Jin alamar motsi ya sa ta yi ƙoƙarin ƙwacewa. Shi ko sam Hilal bai ji ba. Ƙara rungume ta yi yana ƙoƙarin kai bakinsa lips ɗinta. Fita za mu yi, ki shirya ki yi kyau, ki yi kwalliya, sannan ki yi ɗauri irin wanda kike yi yake fito da kitsonki, don ina son kitso ya yi kyau. Ya kai dubansa kanta. Cikin dare kika tsafa kan? Ya zaro ido. Lumshe idon ta yi ta buɗe. Ba tsefewa na yi ba, dama ba a kitse gashin yake ba. Ban yadda ba, ya ce. Ya kai hannunsa ya zame hular kanta, sai ga kitso ya bayyana. Ya tura hannunsa cikin gashinta yana lasar lips ɗinta da harshensa yana karkaɗawa. Ina so zan je mama na son ganina. Kallon ta ya ɗanyi kamar ba zai ce komi ba. Eh, za mu je. Daga nan za mu kai Hanan asibiti, ba ta da lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Bakinsu yake ƙoƙarin haɗewa, ta shiga mutsu-mutsu tana goga masa ƙirjinta wanda ya sa shi matse ta da kyau yana kallon ƙwayar idonta a idonsa masu rikitar da ita. Ta shiga sauke numfashi. Hilal, ka bari mana in ƙarasa abin da nake. Karkaɗa kai ya yi alamar a'a yana ƙara riƙo ta. Hanan ta turo ƙofar kicin hannunta riƙe da wayarsa da ke ringing wanda shi ya tashe ta a bacci. Muhammad ne. To masu sauraro, a daidai nan wajen zan ɗan takaita, sai ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya. Na gode sosai.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.